الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau Juma'a 7 ga watan 11 shekara ta 2025, wanda ya zo daidai 16 ga watan Jumada Awwal, hijira shekara 1447. Yan uwa, wannan zama shine zama na biyar, zama ne ƙayataccen zama kuma zama na musamman don kare janibin Annabi alaihi salatu wassalam da muke gudanar a wannan masallaci na Wallan Mushi Abaguni. Wayannan jima'o'i guda biyar duk manyan malama ne masoya manzo Allah suka zo suka ba da gudunmawa a wannan topic. Kuma a yau ma muna da ɗaya daga cikin takobi daga takuban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke kare janibin manzo Allah, shi ma zai faɗi wasu abubuwa na musamman akan janibin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan fitacce ne, sananne ne, shi ya san me zai gaya mana, saboda shi baharu ne, kamar inda shi manzo sallallahu alaihi wasallam shi kuma wani babban kogi ne wanda ba shi da iyaka. In ka ce za ka yi sukuwa ko za ka yi iyo a cikin kogin manzo Allah, sai dai ka gaji kawai ka tsaya gun da kake. It's an endless ocean, baya karewa, teku ne wanda baya karewa. Dan haka ba wani ba ne, shine shehi gwanin Qur'ani mai tafsiri da azumi, mai ba da ilimi, mai istihadi, wanda duk wanda ke zuwa gurin maulidi ya san shi, abubuwan ba za su irguwa. Gwani Ali Shek Gwani Ali Gwani Sale, Allah ya ƙara mar lafiya. Za mu ji abin da zai gaya mana a bisa kariya ga janibin manzo sallallahu alaihi wasallam. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله وحده، والسلام على من اتبع الهدى، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah a bisa ga ni'ima irin ta addinin musulunci, a bisa ga ni'ima irin ta soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna gode wa Allah da ya sa muka ga kawukanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Maulana Sheikh Abagwani Hausari. Allah ya ƙara masa rahama, ya jaddada masa rahama a cikin raudansa. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya. ‘Yan uwa na halifa waɗanda suke gabatar da al'amura a masallaci da zawiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan zawiya, zawiyar Maulana Sheikh Abagwani, ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, ba shekaran da ta wuce ba, a kullum aikinta shine difa'i ga janibin manzon Allah. Duk lokacin da aka samu ire-iren waɗannan zawuyoyi a cikin gari, to harkan tasawuf ba zai iya karewa ba. Yana da kyau wasu zawuyoyi ma su yi koyi da irin wannan zawuyan. Zawuyan nan idan ka lura, abin da ya kama karatun Kur'ani, ba da ilimi, zikiri, diwani, sha'irai, ba ɓangaren da zawuyan ba ta da shi.
To wannan shine tafi da gidanka kenan. Shi yasa waɗanda suke da aƙida gurguwar fahimta, aƙidan wawaye, aƙidan wahabiyanci, duk abin da suka yi zawiyan nan bata girgiza ba. Zawiyan tana zaune da kafafuwanta kamar yadda aka santa a da. To wannan ba dan komai ba, tsayuwa akan lamari ne. Allah ya ƙara musu himma. To a gurguje ‘yan uwa, ba da ƙariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba da bindiga ba, ba da sanda ba, ba da takobi ba. Waɗanda suka yi suwul adab, suka yi wa manzon Allah rashin kunya a bakukunansu, ai su ma ba da sanda suka yi ba, a bakinsu suka yi. Kuma duk bakin da bai kiyaye martaban manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, gwara bakin kare, kare da yake wow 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 wow, to gwara kare da bakin da bai kiyaye martaban manzon Allah ba. A lokacin da addinin musulunci ya zo da zafi-zafinsa, kafin shekaru 10 da za a yi a Madina, lokacin da manzon Allah ya hijira ya koma Madina, waɗanda ba su fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, waɗanda a cikin zukatansu akwai waɗansu yana na munafurci, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani, kuma ya nuna mana ire-irensu har yanzu muna tare da su. Allah ta'ala ya ce, wai za lakul ladhina amanu qalu amanna wai za khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu musta'zi'un Allahu yasta'zi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu. To waɗannan mutanen su ne waɗanda yau muke irin tare da su. Abin da ya faru a garin Kano, jama'a, abin da ya faru a garin Kano, wanda ya yi suwul adab, ya saki baƙi, ya yi misalta manzan Allah da waɗansu abubuwan da bai dace ba. In kun lura jama'a, manzan Allah fa ya zo duniya ne don ya kawar da hankula irin na dabbanci, ya tabbatar da hankula irin ta mutuntaka. Amma wannan yaro ɗan banzan da ya tashi misalta manzan Allah ya ce, ai irin in ma ana ganin ɗaukaka ce irin wannan, to ana samu daga dabbobi. Manzan Allah fa ya zo ne ya kawar da kafirci, ya tabbatar da imani, amma da ya tashi ya misalta wani matsayi na manzan Allah da kafirci. Makiya manzan Allah wahabiyawa da aka ce za a kai shi kotu, hankalinsu ya tashi. A to, mu ba za mu iya hukunta ku ba, ba za mu iya ɗaukan mataki a kawo kanku ba, amma kotu fa za ta iya. To in mutum yana da gaskiya, in aka ce za a kai shi kotu zai damu? Ba zai damu ba. Ai duk wanda aka ce za a kai shi kotu kaga ya damu, bai da gaskiya ne. To a bar shi mana a kai shi kotun a gani. Kotun hatta su suke cewa ai kwamitin shura, ai malaman da aka tara, ai duk kotun Kano babu wanda za a nuna yake da ilimi kamar wannan malaman shuran. To da kuka rena malaman shuran fa, da kuka ce ba za a bi maganan su ba fa, da aka ce an hana shi wa'azi, an hana shi hawa mimbari ya huɗu ba, ƙungiyar Izala suka ce a'a ba zai yi ba, shura ba ta da hurumi. Ba haka aka yi ba? Malaman shuran nan kaf yawanci muna da lamban wayansu, muna ba su shawarori kuma muna tuntuban su. Shura ɗin manyan mutane suka sa a wajen, kuma hatta a cikin comments a Facebook, a WhatsApp, a Twitter suke rubutawa wai akwai har malami da wai ya buɗi baki yana magana a cikin shuran, wai aka ce in an yi to ko za a barka da shi ne ku yi muƙabala. Wai wannan kalmar kawai wai ya zama wani abun alfahari. Kalma ce fa wannan, wanda ɗan iska ma kan hanya zai yi ta ya tafi. Ko za a barka da shi. Hatta wai garin Kano lalaci ya kai haka, lalacin da har ake wa garin Kano kallon haka, wai a ce a garin Kano kaf babu wanda zai tinkari Triumph ɗin nan, har haka ake tunani. To wannan abun kunyan ya kai kunya. Kuma wannan abun da ake rubuta a Facebook da ake nunawa cewa wannan mutumin, ai mun ga Jafar ai, ko ba mu gan shi ba a Borno? Da yau yana raye a Borno, da ya ga rashin kunyan da bai taba ganin irinsa ba, tunda shi ma rashin kunya ya zo yi, ko ba haka ba? Mun ga Shekau, mun ga Muhammad Yusuf, Duk mun gansu a Borno, ai duk wani zafin wa'azin da aka yi ba zai kai na Borno ba ai. A nan masallacin nan, masallacin Sheikh Abagwani na Sheikh Shatima Almiskin lokacin, a nan ya rubuta Dr. Sani Rijiyar Lemu, muka kai masa daga nan har masallacin su na Indimi muka kai masa wasiƙa. Ya fito ne? Ai shi ma wannan Turayim ɗin da a Borno yake da zai ga wasiƙa na neman muƙabala kala kala zai gani. Mu a nan Borno babu wani bawahabe da zai tashi ya mana iskanci mu ƙyale shi. Wala ba zai yi ba. Ba za mu bar su ba. Ba duka ba zagi, bakin da ya yi maganan nan da ita za a mayar muku da martani. Wa in akabtum fa aqibu bi misli ma ukibtum bi wala in sabartum. Akan annabi kuma ba a haƙuri. Kwata kwata ba a haƙuri akan manzon Allah. To difa'i ga janibin manzon Allah jama'a wajibi ne akan dukkan musulmi mummini akili. Amma musulmi ba mummuni ba wawa banda shi a cikin wannan difa'i. Kuma batun difa'i ba mu muka fara ba, Allah shi ya fara difa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da manzon Allah yana raye yana zaune a birnin Madina, duk abin da aka yi masa na ɓacin rai Allah yana yi masa difa'i. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kansa Allah ya ce kai ma da kanka kai wa kanka difa'i, domin kai din an aiko ka har da kanka. Manzo ne, har shi karan kansa din ma shi manzo ne. Wannan martaban da Allah ya bashi na manzancin ba wai ga mutane kaɗai ba, da karan kansa har shi din. Tukunnan haka kawai wani dan ya sha shayinsa ya bar gemu ya sa gogul sai ya faɗi abin da ya ga dama akan manzon Allah a Hausarsa. Kalman da ya ce a cikin kalmominsa, wai Hausawa suna cewa ya mutu da ya rasu da ya halaka ɗin nan suna bambanta shi, wai shi yana mamaki. To me ya kawo kalmomi irin wannan akan manzon? Ya gwada akan babansa mana. Maganan gaskiya kenan ai, ya gwada akan babansa. Turayen babanka ya halaka wallahi. Allah ya ji kan babanka ya halaka, zai ji daɗi? Ka Turayen ashe babanka ya mutu, zai ji abin ba daɗi. Ashe babanka ya rasu amma zai ji daɗi. Ai a kalmar Hausar ka ɗin da ka cewa mutum zo yaka taho, duka ai abu ɗaya ne ai. Amma akwai na nesa akwai na kusa a kalmomin ai. Ko kuma mutum ya ce maka ubanka yana kiranka, babanka yana kiranka, mahaifinka yana kiranka, kaga kalmomin uku ne amma duk abu ɗaya ake nufi. Akwai na ɗa'a a ciki, akwai na rashin kunya a ciki ai. Haka ne ko ba haka ba? To kalmomi shi yasa aka ce man ukiya sharra kabu kabhi, wanda ya kiyaye harshen bakinsa, baki wannan da ita, shi yasa manzon Allah ya ce wa wani sahabi kuffa alaika haza, ya riƙe harshen sa ya ce ka kiyaye wannan. Yaya za a yi a cewa manzon Allah mu fa a Hausa, a Hausance idan za ka yi magana da kalmar Hausa, in ma kai ba Haushe ne, in ma Hausar koya kai, sai dai ka ce manzon Allah ya yi wafati. To wai shi Turayen bai yarda da wannan ba, sai ka rusa ƙasar Kano gaba ɗaya mana. Abin da kake so ne za a yi, ko kuma abin da kake kuma batun cewa ya kawo ayoyi wala kad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka kultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. To kalman da Allah zai gaya wa annabawansa kai kai saka faɗa? Misali yanzu lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan martaba da daraja na manzon Allah, yana gaya wa annabawa wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin faman tawalla ba'da dhalika minkum faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul. To yanzu fa ulaika humul fasikun ɗin nan in ba Allah ba waye isa ya gayawa annabawa wannan abu kuma ya zauna lafiya? Ai abin da Allah zai gaya wa annabawansa kai baka isa ka faɗa ba, mustahil ne a gare ka, kai ba zai yi maka ba. Amma ya ce ai za ka iya cewa manzon Allah ya halaka, la haula wala quwwata illa billah, ko ji babu.
Kawai ƙiyayya ce zunzurutu yake bayyanawa. Hatta waɗansu suna ce masa wai ai magajin Jafar kenan. To Jafar ɗin menene shi? Mutum nawa ya musuluntar har ya gama wazinsa ɗin? Wazi ne na contract, kuma ya zo ya yi abin da ya gama ya tafi a cikin shekaru 16. Gaba ɗaya abin da ya yi ɗin, wata rana ƙasar nasa za ka nema ka rasa. Yanzu haka ya zama ka allam tagna bil ams, sai me wai magajin Jafar. Ku kuka ɗauke shi wani abu. To duk rashin kunya a Wahabiyawa, wai ba za ka zama malami ba sai ka iya zagin manzon Allah. Wannan shine tafiyar su. Dole ne mu tashi mu kare martaban Annabi Muhammad. Kariya kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine imani. In babu kariya babu imani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi Muhammad, ashiddau alal kuffari, masu tsananin kin kafirai ne, ruhama'u bainahum, amma a tsakaninsu suna son junansu. Tarahum, in ka kalle su, ruk'an masu yawan sujjada ne, ruk'an masu yawan ruku'u ne, sujjadan masu yawan sujjada ne. Yabtaguna, ko da wani lokaci suna cikin neman fadlan min Allah, falala a gurin Allah, wa ridwanan, da yadda a gurin Allah. To idan suna neman falala a gurin Allah, idan suna neman yadda a gurin Allah, idan ku har suna yi wa sul adab ga janibin Annabi, za su samu yadda a gurin Allah? Da Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum fi'atukum shay'an. Babu abin da yawan ku ya amfane ku, kun san me yasa? Akwai su'ul adab ga wannan tafiyar lokacin da suka yi, manzon Allah ya sa su ba su yi abin ba. Zancensa kawai idan ka juya wa baya shi Annabi Muhammad, ka yi su'ul adab, ballantana ka kushe martabansa. Balle ka kushe martabansa. Ka duba yadda Allah yake koya mana ladabi a cikin yadda ya kamata mu yi magana da Annabi Muhammad. Ka duba yadda Allah yake koya mana ladabi, ya koya wa sahabbai ladabi, ba ma shi annabin ba, ko gidan Annabi in za su shiga, su shiga da ladabi. Da sahabbai suna shiga gidan manzon Allah kai tsaye, su je su samu kwanon da za su ci abinci, ko abin da za su yi wanki da shi, ko in za su sha ruwa, ko in suna neman wani abinci, kai tsaye suke shiga gidan mai gidansu ne. Allah ta'ala ya saukar da aya ya ce a'a, ku girmama Annabi Muhammad. Wai za sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambaye matan manzon Allah wani abu, ku tsaya a zaure. Aka yi musu kashedi. Da suna kiran manzon Allah kai tsaye, ya Muhammad, ya Rasul. Allah ya ce a'a, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Da in suka zo suna hira, wannan ya ware gefe, wannan ya ware gefe, suna magana, manzon Allah yana ganawa da mutane. Allah ta'ala ya hana su, ya ce kada ku yadda, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an ta'bata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya musu gargaɗi ya ce za ku bata aikin ku fa daga murya a gaban Annabi Muhammad. Da sahabbai sun kasance idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana tafiya suna bin bayansa kamar bodyguard suke masa. Allah ya ce ka gaya musu in kana tafiya su wuce gaba, mala'iku ne suke gadin ka ba su ba. Aka hana su. Da in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya tsaya, in zafi na rana yana damunsa ko na abu, mayafinsu suke zuwa suke rufawa. Sai Allah ya ce to bari in nuna muku ba ku za ku kare shi ba, ni ne zan kare shi. Manzon Allah da ya fito wata rana ya tsaya, kawai sai girgije ya zo, rana ake mai zafi irin ta Madina, girgije ya zo ya masa inuwa. A wannan wajen saboda tarihi, musulmai sai da suka yi contribution a tsakaninsu suka gina wani masallacin da har yanzu ana ce da shi Masjidul Gamama a birnin Madina. Haka Annabi Allah yake kiyaye martabansa, Allah yake kiyaye dukkan shaksiya nasa da shama'il nasa. Haka Annabi ya zo mana tukunna. Yau wani ya ce wai dan ya karanta waɗansu hadisai, dan shi ɗan izala ne, zai faɗi maganar da ya ga dama akan manzon Allah.
Yana ganin wannan daidai ne, ba da mu kake faɗa ba wannan. Su sun zata ɓacin ran kawai 'yan Tijaniya ko 'yan ɗarika suke jefawa. Ashe in ku akan manzon Allah ne 'yan Tijaniya ransu yake ɓaci, ashe su masoya manzon Allah ne. Duk ƙirƙiran da ake yi, duk maganganun da ake yi, duk siffanta mu da ake yi, 'yan bid'a ne, 'yan menene, 'yan shirka ne, menene, duk abin da za a faɗa, dole ne a cewa mijin iya baba, dole a ce mana muna son Annabi Muhammad. Haka ne ko ba haka ba? To ku dubi, zan karanta muku waɗansu ayoyi a cikin Kur'ani, ku dubi yadda Allah yake magana da Annabi Muhammad. Yana koya mana ladabi, saboda in za ka yi magana da babanka daban yake da yadda za ka yi magana da abokinka. In za ka yi magana da abokinka daban yake da wanda ba abokinka ba ku yi magana da shi. In za ka yi magana da sarkin garinku daban yake da yadda za ka yi magana da wani. In za ka yi magana da malamin anguwanku babba daban yake da yadda za ka yi magana da wani. In za ka yi magana da yarinyar da kake so za ka aure ta daban yake da wanda ba za ka aure ta ba. Haka ne ko ba haka ba? Tsarin ladabin magana. Maganan da Allah zai da annabawa daban, maganan da Allah zai wa da manzon Allah daban, maganan da Allah zai da kafirai daban, maganan da Allah zai da al'umman da suka gabata daban, maganan da Allah ya da al'umman annabi. Ku tabbatar da cewa akwai tsari na ladabi na magana ga dukkan wanda ya zamanto ya kai a yi magana da shi, to akwai waɗansu ladubban da ake ɗaukawa na magana a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala da kafirai yake magana lokacin da kafirai suka fara jin karatun Kur'ani a wajen Annabi Muhammad, sai suke wawantar da wannan abin, suke nuna cewa ai wannan wawanci ne, wannan tasuniya ce ai. Sai Allah yake magana yana koya mana ladabi a cikin aya. Allah ya ce wa in yakadu allazina kafaru la yazlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. To a tsari na larabci da a tsari na magana da mutum, misali a lokacin da Allah ya ce wa in yakadu allazina kafaru, ya kusan waɗanda suka zamanto kafirai su afka akan me? Allazina kafaru, waɗanda suka zamanto kafirai, me suke faɗa manzon Allah? Me suke gaya masa? Lamma sami'u zikra, a yayin da suka ji karatun Qur'ani. Wa yaquluna, ai ken shi ya zama wa yaquluna innaka lamajnunun ne. Amma Allah a tsarin ladabi da magana da Annabi Muhammad sai ya ɗauke wannan kalmar ya ce wa yaquluna innahu, da mirɗin ya kaiwa wani, ya kore wannan kalmar haukan ga Annabi Muhammad. Wa yaquluna, suna cewa innahu, shi ɗin, shi waye anan? Damir ɗin ya koma ina? Ya tafi can, an tura shi. Don me yasa? Saboda a kore, a koya wa al'umma ladabin magana da Annabi Muhammad. Ka ce min ɗaya. Lokacin yakin Badar, Abu Sufyan da ya fito da tawagarsa, Allah ya ba manzon Allah umarni ya je ya tari wannan ayarin. Umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da manzon Allah ya fito da ayarinsa, mutum nawa ya fito da shi? Mutum 300 da wani abu. Abu Sufyan ya fito da mutum nawa? Sama da mutum 1000 ya fito da su. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin baccinsa Allah ya nuna masa, Allah yana gaya mana a Qur'ani, idh yurikahumullahu fi manamika qalilan walau arakahum kaseeran. Me yace? Kaga kalmar lafashiltum ɗin nan bai kamata ba a larabce in za ka yi magana haka ya zo, amma Allah yana son ya kore kalman daga manzon Allah. Fassararsa, idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, a lokacin da Allah yake nuna maka ayari na Abu Sufyan, tawagan kafirai a cikin baccinka ga yadda suke, amma sai Allah ya nuna maka kankancin su, su kaɗan Allah ya nuna maka. Walau arakahum kasiran, da Allah ya nuna maka ya Rasulullah yawansu, da ka razana, da ka firkita. Haka ya kamata ya faɗa ba? Sai ce da sun razana. Kalman ya ɗauka ya kai wa sahabbai, lafashiltum, da kun zamanto kun razana, kun firkita.
Tsoro, kalmar tsoron Allah ya ɗauke shi daga manzon Allah. Me yake nuna maka? Kar a ce annabi ya ji tsoro. Walau arakahum kasiran, da ya nuna maka yawansu da ka tsorata din. Sai Allah yake gaya manzon Allah ya ce da kun tsorata, ya kai wa sahabbai kalmar. Kaga wannan ladabi ne Allah yake nuna mana in za ka yi magana da Annabi Muhammad. Amma haka kawai in suka ɗauki Qur'ani fa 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 su faɗi abin da suka ga dama. La in ashrakta, inda za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da ka bata ayyukanka, wala takunanna, da ka kasance min al-khasirin, a cikin hasararu. Wai annabi ake nufi da haka. Kaga ku fassarar Qur'ani bai fito ba a nan. Kwata kwata kai da kake karanta shi ma ka san ƙarya kake faɗa. Ka san dai ba zai faru da Annabi Muhammad ba. Ashe ba da shi ake nufi ba ayan. Asbabun nuzul din ayan ba da shi yake magana ba. Ko kuma wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka ailan fa agna, fa amma al-yatima fala takhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika din sai in suka zo shashar za su yi. Amma wajen wa wajadaka dallan fahada, wahabiyawa in suka zo fasarawa za su ce mun same ka batacce. Wannan fasaran yayi? Bai ba. To abin da ake nufi ba da annabi ake magana ba. Wa wajadaka dallan fahada, manzon Allah ne yake gaya wa sahabbai alam ajidukum dullalan, shin ban same ku a cikin bata ba? Annabi bai samu sahabbai a cikin bata ba. Fahadakumullahu bi, Allah ya shiryar da ku da ni. Wa wajadaka ailan fa agna wa kuntum al'alata, da ku kun kasance talakawa, fa agnakumullahu bi, Allah ya wadatar da ku danni. Haka ne ko ba haka ba? Wa kuntum almutafarrikin, da kuna saɓani a tsakaninku, ba kwa son junanku, a rarrabe kuke. Fa allafakumullahu bi, sai Allah ya hada zukatanku danni. Ko ba haka ba? Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Da Allah ya ce ku haɗu akan igiyan Allah, wa tasimu bihablillahi jami'an wala wazkuru, sahabbai ake gayawa, iz kuntum a'da'an, kaga karatu ya fito. Iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa ankazakum minha. Wa ya ciro su daga cikin fadawa cikin ramin wutan? Annabi Muhammad ne. To ko sahabban da Allah ya saukar da suratul munafiqun akan su din, su ne waɗanda suka ringa yin suwul adab akan Annabi Muhammad. Sai suka aka ringa mala'ika Jibril aka aika, aka ce sa sunan wane bayan sallan asuba, sa sunan wane munafiki ne, sa sunan wane munafiki ne. Haka aka ware su gaba ɗaya munafikan. Kuma Allah ya yi musu stamping ɗin cewa dole sai ya azabtar da su. Wai sallah ne ba su yi ba? To a nan muke gaya wa su Turayom da su Sani Rijiyar Lemu da ire-iren su, duk za mu kama sunayenku dukanku, duk wanda ya wa manzon Allah sul adab sai ya shiga wuta. Gemun ku ba zai hana ku shiga wuta ba. Ka kira kanku su alu sunna ne, alul iskanci, alul wofi, alul munafurci, duk sunan da kuka dama ku kira kanku, matuƙar ba ku kiyaye martaban manzon Allah ba, wuta tana jiran ku. Haka ne ko ba haka ba? Ina mamakin wanda bai ji kunya ba, bai ji kunyan musulmai ba, bai ji kunyan Kur'anin da yake karantawa ba, bai ji kunyan annabin da ya zo da Kur'ani ba, bai ji kunyan Allah da ya aiko manzon Allah ba. Kawai haka kawai in ya zo na ya faɗi abin da ya ga dama, wai kawai dan ya bata ƴan ɗarika rai. Ya faɗi abin da ya ga dama, wai in aka yi wa manzon Allah sul adab ƴan ɗarika za su ji haushi. Shine fa manufar, ba wani abu ba ne ba. Da ba wanda zai kula su wallahi ba za su yi ba. Amma kuna faɗa muna faɗa, kuna zagi muna zagin ku, kuna yin abin da ba daidai ba muna yi muku abin da ba daidai ba. Yadda wahabiyawa suka ƙi mu haka mu ma muka ƙi su. Duk matsalan da yake faruwa a Najeriya, wai ƙasar namu muka sani ofisa. Duk matsalan da yake faruwa a Najeriya, yunwan da Najeriya ta shiga, matsalan wahabiyawa ne. Da 'yan Najeriya ba su goya musu baya ba, da babu yunwa a Najeriya. Rashin kunya da rashin ɗa'a tsakanin shugabanni 'yan izala ne suka koyar.
Mata su raina mazajensu, a zuwan Izala aka samu wannan abu. Matarka ta raina ka, da ba mu sani ba. Da matan Borno mun sani, ko mijinsu baya nan in za su aje abinci sai sun durkusa kamar mijin yana nan. Amma kafin zuwan Izala ne wannan. Babu abin da Izala ta kawo mana illa rarrabuwan kai da makirci da ƙin junanmu da kuma munafurci. Wannan shine abin da suka kawo mana. Karantar wanda malaman tasawuf suka yi a kasan nan, kasan ta zauna lafiya shekaru 30 da ya wuce, inda za a koma kan wannan koyarwan, Kiristan ma ba za ka zage shi ba. Lokacin da muna karatu a nan Kumshe, wallahi mu in ana bikin Kiristan da menene ma mu ba mu san ma menene Kiristan din ba ma, saboda ba koya mana kyamar wani dan adam ba. Dan adam ba kai ka kawo shi duniya ba, dan adam Allah ne ya kawo shi duniya. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ta'ala ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ko ba haka ba? Amma ka zo ka takura kanka, ba ma Kristan din ba, yau musulmi mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah bai tsira daga sharrin yan Izala ba, har yanzu shi ba musulmi ba ne. To sama za mu je mu karɓo wani musulunci mu dawo? To wayannan mutanen su suka kawo mana rarrabuwar kai. Yaron da yake raina babansa shekaru 30 da ya wuce ba a sani ba. Su suka kawo mana raini tsakanin iyaye, suka ce san ba za ka durkusa ba, in ka durkusa kaman kayi musu sujada ne. Su suka zo da wannan mummunar fatawan. Ga hadisai, ga lokacin da lillahi ma fi samawati ma fi ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Lokacin da ayan nan ta sauka, Sayyidina Umar da sauran sahabbai su suka je suka durkusa a gaban Annabi Muhammad. Sayyida Aisha ta durkusa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah yana faɗan falalan masu zikiri, la yaba sanna Allahu aqwaman yawm al-qiyamati fi wujuhihim nur ala manabiri lu'lu'i yaghbitum an-nas laysu bi anbiya wala shuhada. Wani balarabin kauye da ya zo fa hasha arabiyyun ala rukubatayhi fakala ya rasulullah sib lana aw hillihim lana na'rifuhum. Fakala hum almutahabbuna fillah min qaba'il ash-shata wa baladi ash-shata yajtami'una ala dhikrillah yadhkurunahu kaseeran. Duk waɗannan hadisan ya nuna cewa ana durkusawa manzan Allah tun a zamaninsa bai hana ba, amma mutanen nan suka zo suka je durkuso da abin nan sujada duk ɗaya ne, karatu ya bar su. Amma suka je bayan gida suna durkusa so kawai. A su suka fassara ba, suka ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada hunakal masajid. Waɗannan gabbai ɗin nan wanda suke lankwasuwa ba a lankwasawa sai ga Allah. Kuma suka je jima'i fa ba sa lankwasa shi? To ashe duk ƙarya ne, ba su fahimci karatun ba ne, ko kuma sun fahimta ne kawai ba sa so mutane su yi wa iyayensu ladabi ne. Kuma suka je fadan sarakuna ba sa durkusawa? To babu ɗan rainin hankali, cikakken ɗan rainin hankali kamar ɗan Izala. Shi nasa ne daidai, na wani ba daidai ba. Wannan shine tafiyarsa, wannan shine fahimtarsa. Shi kuma duk abin da ya masa daɗi shi ɗan Izala sunna ne wannan abin. Duk abin da bai masa daɗi ba, ba sunna ba ne. Kamar wani ɗan Izala ne da ya aure, matar ta ce ni fa wannan gemun naka yana suka na, gaskiya in baka share shi ba, ba za ka sake kusanta ta ba. Tun da daddare ya nemi wuka ya share, washe gari ya fito aka ga ustazu ba gemu. Salamu alaikum ya Ustaz, ya ba gemu fa? Wallahi karamar sunna, babbar sunna ne ta kada karamar sunna. Su haka suke, duk abin da nasu ne ya yi musu daidai sunna ne. Ka duba, mu koma kan maganan gaskiya. Manzon Allah bai yi zikiri ba ne? Bai kwadaitar da zikiri ba? Kun taba jin sun yi magana ko a kaset nasu suka ce falalan zikiri yau za mu yi magana? Manzon Allah ya kwadaitar akan soyayyarsa, ya yi magana akan soyayyarsa, kuma in babu soyayyarsa ma babu imani ba? Kun taba jin an ce yau yanzu maudu'un da muka zauna ai difa'i ne ga janibin manzon Allah, sunan maudu'un ma kenan. To ka taba jin ƴan Izala sun zauna suka ce yau Za mu kare martaban manzon Allah. Dan Allah, ka taba ji karatun nan? Ko miliyan 1 ka sa a cikin kasunansu ba za ka samu ba. Ka taba jin sun zo na suka ce yau jama'a za mu yi karatu ne akan soyayyar Annabi Muhammad? Ka taba ji? Ko kuma sun zo na ‘yan izala suka ce yau jama'a Allah ya ƙara mana son Annabi? Ba kalman da ɗan izala ya tsana a duniya irin wannan kalma. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi. To ba sa son wannan. Kuma an ka taba jin ɗan izala ya faɗi wannan kalman, ka kawo miliyan 1. Wallahi a daren nan za mu siya wannan kalmar a miliyan 1. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi. Amin. Yadda muka faɗa ɗin a masallatansu an taɓa yin haka? Ga gaskiya su yana nan mutane amma ba sa bi, amma an zolaye mutane da sunna. Kuma in ba mutane yawanci sun hada hankalinsu da abinci sun cinye sun kasa gane ina hankalin yake ba, in ba haka ba yaya za a yi kai da dama musulmi ne, duk aikin sunna ana yi da kai, amma kuma wani ya ce maka wai shine Ahlus sunna, kai ba Ahlus sunna ba? Ta ina? A wace kama? Wai sunnan nan kuma guda nawa ne in ne na zama Ahlus sunnan? In ka tambaye su ba su gaya maka ba, su ma ba su sani ba. Misali, mutumin da ya ce shi Ahlus sunna ne, ka ce masa ni ma ina son zama Ahlus sunna, guda nawa sunnan in ne na tabbata ni Ahlus sunna ne? Shi ma ba zai iya baka ansan nan ba. Ƙarshe dai ya ce maka ka bar maulidi, ka bar zikirin juma'a, ka bar wazifa, shikenan fa ka zama Ahlus sunna wai in ka bar wayannan. To ƴan uwa, mu shiga hankalinmu. Difa'i ga Annabi Muhammad ba mu muka fara ba. Sayyidina Ja'far bin Abi Waqas, Sa'ad bin Abi Waqas kai, sayyidina Sa'ad bin Abi Waqas ahdul mubashirin bil janna, shi yake cewa akan da ka zauna ana zagin manzon Allah kana sauraron mutumin, ko da a ce ba haka yake faɗa ba a ransa, amma kalman ya saba wa janibin Annabi, ka saurare shi ka yadda da shi, ya ce kai da shi duka sawa'an. Waɗanda suke goyon bayan Guruntum, ko menene sunansa, Guruntum ne ko? Guruntum ko? Mai Google, mai comedy, malamin comedy, malamin da ba aya ba hadisi, kawai sai dai ya zauna man sagiru, billahi lazi duniya ya lalace. Ma sagiru, wato abin da zai baka mamaki, wato yara haka suke raina iyayensu. Da mu ba mu tashi mun ga ko ma sagiru ku kun gani haka. To wannan ko alma ko yaran mu da muka haifa ƙanana muka gaya musu irin wannan abin su fita su yi, su ma za su iya. Wannan ba shi ba ne wa'azi. Ya kai ma wa'azin turmi ne? Wannan ai ko yara ko a bakin kasuwa ka kama mutum ka bashi wannan comedy din zai iya zama yayi wannan. Amma za ga a status ana sa shi, yara suna sawa, mata suna sawa, da yake juhala'u su suka fi yawa a Najeriya. Yi mana juhala'u ne mana wanda ya san me yake yi. Yaushe za ka sa mutumin da ya je ya sa wuski ya gemu ya fito masa, ya sa wani abu gemu ya rinu, ba shekarunsa ba ne ya sa gemu ya zama fari. Guruntun shekaransa nawa? Ya fi mu shekaru ne? Gemun za ga fari sal kamar hulan borki me ɗin nan. Wani abu ya sa ai bi shekarunsa bai kai haka ba. To malaman comedy su suka fi yawa. Ko kuma abin da ya faɗan nan, inda a ce musulunci ake yi, musuluncin aka ba ƙarfi, ai za a hana shi wa'azi a Bauchin. Yawun bakin masagiru, yawun bakin budurwa yana ƙara hadda a garin musulmai ka faɗi haka kuma ba ana sauraron ka? Ko kristan ne ba su yarda da wannan abun ba, balle musulmai. Yanzu ka kama yar Guruntum budurwa, ai ya kamata yan Bauchin ma duk su koma anguwansa, ai su hana yaransa mata fitowa. Kawai suka fito a ce muna son yawun bakinki, tunda shi babanki ne ya koyar, hadda muke nema, babanki ne ya koyar. Wannan shine abin da ya kamata a Bauchi a ringa yi, har makarantunsu a bi yaransa mata, babansu ne, har islamiyya malaman masu ba da dama. Yarwa ka zo nema yar Guruntum, yar jirata za ta fito. Yaron da ya zama da kiki a islamiyya, a nemo yar Buruntum a bata, a nemi yawun bakin yar Buruntum. Wallahi haka ya kamata a yi wa wannan mutumin tsinanne, fajiri, fajiri ne wallahi.
Wayannan ne wai za su gaya maka addinin manzon Allah? Wayannan su ne za su gaya maka har su kai ka ga fadar Allah, har ka fahimci tafiyan Allah, har ka zama mummuni, ka zamanto kamili, ka shiga cikin zumuran da Allah ya yabi mutane da ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kathiran waz zakirati a'adda Allahu lahum magfiratan. Ina zaka shiga cikin zumuran nan, kai da kana neman bakin yawun bakin budurwa? Kaga wanda ya faɗi abu ashe yana yi kenan ba? Kuma ya ce ai.
Har tambaya ke ba a yadda ba ko?
Ba mu yadda ba mu. Kuma ba za mu yadda ba. Ala baranza gwazo. Amma da bara ba diya. Ala baranza ne ya gwazo. To waɗannan ba su koya muku addini ba. Kuma ba za su kai ku ga nasara ba. Waɗannan da shi suke neman wawaye gaugawo, su nemo hankulan gaugawo. Idan sun bi su, abin da suke nema kenan. To duk dai wanda ya bi ka, duk wanda ya bi ka, me Allah ya gaya wa shaiɗan? Laman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Duk wanda ya ce kai shaiɗan ɗin nan ne mai kyau, abin da kake yi shine daidai, ya bi ka daga cikin wannan halittuna, ka je jahannama, ai shine sakamakon ku, sakamako cikakkiya, wadi'an mawfuran la yunqasu ankum shay'an. In ka bi wayannan ba ka zama dan jahannama ba? Amma mutane suna ganin kamar wai suna da jama'a ne, duk jama'an ka ka kai Michael Jackson ne? Gaskiya eh? Eh? Wai suna ganin ko kuma comment, wannan ya rubuta comment, kai wannan malamin wawa, yanzu ba muna wannan abin nan ba, ka je ka dubi comment ka ga masu zagin mu. Dan ka zage ni aikin banza kai. Dan kawai banza mai comment. Wayan ka ma ba mamaki ma sata kai, ba wayan ka ba ne. Barawan banza, barawan wafi, jahili. Wayan ka ma ba na halal ba ne, ba mamaki. Dan ka zagi malami mai wazi ba aikin banza kai ba. Za ka ga a comment, kai wannan wawa ne, wannan jahili ne, kuma jahili ne, wawa ne, duka mutum ɗaya fa. Saboda ka bata masa rai ne. Za mu bata muku rai. Za mu ci gaba da bata muku rai. Matukar malaman da kuke bibiyar su, malaman da kuka ɗaure musu gindi, jahilan nan, jahilai fasikan nan, makiya manzan Allah nan, ba za mu bar su ba, za mu ringa yi musu raddi. Matukar ba za a kiyaye martaban manzan Allah ba, ba ma ganin girman mutumin mu ma. Ba Burumtun ba, ko wane ne shi. Gemunsa ko yana share kwalta, ba ruwanmu da shi. Yawwa, ba Sani Rijiyar Lemu ba, ko rijiyar jaki ne, ba ruwanmu da kai. Da Abdullahi Gadon Kaya, ba Gadon Kaya ba, ko gadon munafurci ne, ba ruwanmu da kai. Duk ƴan hasada ne waɗannan mutanen da na irga maka. Babu matsalar mu a Najeriya irin Izala. Amin dan Annabi. Ana fahimta fa? Wallahi ana fahimta. In ba dan ƴan ɗarika ba a Najeriya, ai da Najeriya yanzu ta lalace. Ƴan ɗarika ne kaɗai idan suka yi addu'a a masallatansu, in suka yi sallah, hatta waɗanda suna kwance a kaburbura ba a barin su a baya, aikin ƴan ɗarika da alkhairin ƴan ɗarika yana samun su. Za su ce, "Kul huwallahu 11 ga mamatanmu." Kaga aikin ƴan ɗarika. Hasbunallahu 11, Allah ya ɗauke mana masifa da bala'i. Har arne wanda baya musulunci, alherin ƴan ɗarika yana taɓa shi. Amma waɗancan wancannin kafa, yin Izala fa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Daga nan ma sallan ya lalace saboda ya juya baya. A fikihu kana juya baya. Eh mana, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu," to sallan ya lalace tun daga nan fa. To babu fikihu, ba su karanta fikihu ba. Daga nan mutumin da ya sallama ya tashi ya tafi da wanda ya yi addu'a fa. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Hal yastawi al-a'ma wal basir? Hal yastawi zulumatu? Ay la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Ashabul jannati. To mun gode wa Allah, Muna gode wa Allah. Kuma a ƙarshe abin da zan cika da shi shine, ‘yan uwanmu, mu tashi daga kalmar soyayyan annabi mu koma kishin annabi. Ai mun riga mun cimma burinmu a soyayya. Ina fatan kuna ganewa. A soyayya mun cimma burinmu. Inda ba a maulidi duk ana yi, inda ba wazifa duk ana yi. Gwagwarmaya ya ƙaru, mutane sun fahimci waye annabi Muhammad. Ire-iren kalmomin da su Turayam suka yi, in a da ne da ya tafi a banza, amma yanzu bai tafi a banza ba, an riƙe shi kam, kuma abin ba zai tafi a banza ba, saboda ana tauna sakuwa ne don aya ta ji tsoro. In wani zai iya yi nan gaba, zai tuna cewa akwai ɗan ɗarikan nan fa ba za su bar mu ba. To wannan shine maganin abin. To mu tashi daga kalmar soyayya mu koma ga kishi, kishin annabi Muhammad. Ku tabbatar da cewa kuna kishin annabi a ranku. Ku tabbatar da cewa a status naku, ku 'yan ɗarika, a Facebook naku, a WhatsApp naku, kada ku yadda ku tura karatun 'yan izala. Ku tsane su kamar yadda suka tsane ku, ku ƙi su yadda kamar suka ƙi annabi Muhammad. A gidanku ku sawa matanku ido, ku kalli wayoyinsu, in akwai wazin waɗannan mutanen banzayen nan, ku yi deleting, ku karɓi wayoyin matanku wata 2, ku yi season nasa. Wannan shine abin da za ku sa musu doka, nan gaba ba za ta yi ba. Ku tabbatar da cewa kun kiyaye dokoki na zamantakewa a tsakaninku. Ku tabbatar da cewa in za ka yi sauraro, ka saurari naka ya ishe ka. A status ko mai kyau ya faɗa ɗan izala, in ya yabi masu zikiri, kai masu zikiri ai Allah ya saka, Allah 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 ya zaɓe su, masu zikiri sun mora, ‘yan ɗarika a nan kan sun fi mu, kar ka sa status naka, munafurci ne. Kar ka yadda ka jefa shi a wani WhatsApp, munafurci ne. Ka bar masa zancensa, ko bai faɗa ba, ai dama Allah ya zaɓe ka. Ina fata na ganewa. Yawwa, mu ta yaudara ne. Mu tashi daga soyayya mu koma ga kishin annabi Muhammad. Allah ya datar da mu, Allah ya ɗaukaka addininsa, Allah ya karya munafurkai da munafurcinsu, Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba wa duk marasa lafiyar mu lafiya, Allah ya ba wa dukkan waɗanda suke cikin gidan haya gida nasu na kansu. Allah subhanahu wata'ala, halifa ya ƙara masa lafiya. Aikin da halifa yake yi, halifa na Maulana Sha'abagwani, yana zaune yana yin aikin da na tafe da na tsaye suke yi, mutum 1000 ba sa yin aikin da shi kaɗai yake yi. Halifa Allah ya ƙara masa lafiya. Abagwani TV, Jami'u Rasul TV, Sheikh Almaskin TV, Sheikh Shatima TV, Sheikh Munir Idrisa Kadi TV, gaya mun musa su addu'a, Sufi Media, Shababul Faida TV da sauransu, duka midiyan mu Allah ya saka musu da alkhairi. Suna yada alkhairi, alkhairi yana tafiya gurin masu alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Ga Maulana Sheikh Muhammadu da barista da sauran 'yan uwa kwamiti da Sheikh Adamu Ibn Maulana Abagwani da sauran mutanenmu duka da 'yan uwa wanda suka taho daga wasu wurare, kowa Allah ya biya masa bukatarsa.
Amin.
Allah ya cika zukatanmu da kishin Annabi Muhammad. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaunar da Najeriya zaman lafiya. Abinda yanzu muke ji, kasan America ta taho tana son ta sa hannunta a Najeriya, irin sharre-sharren da Kiristan suka yi mana, Allah ya ɗauke mana wannan masifa. Kuma dama duk inda ana tabar janibin annabi, irin wannan abin sai ya faru. Amma mu ba ma jin tsoro, in dai ba ta sama za a yaƙe mu ba, abin da Boko Haram suka yi mana ɗin nan dai ba zai wuce haka ba. Dama bom ne da bindiga ba? To dukkan su an gan su a garin nan, kuma Borno ba ta tashi ba. Amma ba a cewa masifa ta zo mana mu gani. A ba a faɗan haka, sai dai ai addu'a. Shi kaidin mai kaidi, addu'a ake Allah ya mayar masa kaidinsa. Wannan shine a cikin comment mutane da yawa suna cewa Trump ɗin ɗan kaza kazansa ya zo mana ya kawo harin mana. A'a, ba a faɗan haka. Kaman kai ne fa ka ce zazzaɓin ya kama ni mana, sai menene, ciwon kai ya ka in karye mana, kaman haka ne fa misali. Ai akwai wawanci a cikin wannan. Addu'a za ku yi, ku ce kaidin da aka shirya wa Najeriya, Allah ya miyar musu kaidin su. Allah ai shine ya zabi Najeriya a matsayin kasa ya ajiye mu a ciki.
A matsayin mu mu bayinsa ya aje mu a ciki, kuma ya yadda ake karatun Kur'ani a Najeriya fiye da ko ina a duniya, kuma ake kishin Annabi Muhammad a Najeriya fiye da ko ina a duniya, kuma aka tabbatar da soyayyar Annabi da soyayyar waliyai da soyayyar sahabbai da soyayyar duk wani mutum nagari a Najeriya. Kuma a Najeriya sufaye ne suka fara zama a Najeriya, su suka koyar da addini a Najeriya, malaman ɗarika su suka kwantar da dukkan tarzoma a Najeriya da addu'o'insu da ƙarfinsu da shawarorinsu malaman ɗarika har Najeriya ta samu 'yancin kanta. Amma da aka ce su ba malamai ba ne aka aje su a gefe, da aka ce 'yan izala ne malamai, a nan Najeriya ta rikice. Rashawa ta zo ta shiga ciki, 'yan siyasa suka ringa satan kuɗin mutane, ba mai magana a gare su, sai dai su ringa ba wa 'yan izala suna gina ofis da motoci, ana yawo a cikin titina ana utul ma uhiya ilaika, ana yawo da sifika, a gina ofis a nan, a gina ofis a can, a angonni a damu mutane, asuba in yi a ce innal hamdalillah, daga nan a nemi taimako, a yi kaza, a yi kaza, duka abin ya zo ya zama addini kamar ya zama siyasa shi ma. To don haka malaman tasawuf a sake ɗamara, wallahi a sake ɗamara, kuma a wayar da mutane, karatu ya zama na zamani. Wai kana malamin tasawuf, alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, zalikal kitabu, wancanninka wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto. Wannan karatun duk ku aje shi a gefe, ba haka za ku yi wuta za ku buɗe a karatu ratatatatatatatata. Ku rinka kawo hadisai da ayoyi ratatata za ku yi. In aka ci mutuncin ɗarika, ku ci mutuncin ƙungiyar mutum. Waje za'u sayyi'atin, yawa, haka za ku tafiya. Wannan shine yake koya mahaukaci hankali. Yawa, a nan da a nan rumfan nan ba ana zagin Maulana Sha Abagwani ba, yanzu a zaga a gani mana. Ko ba mu zo nan ba, muna da midiyan da za mu miyar da martani, ko ba haka ba? A karanta ayar wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil ana. Ku yi zagi ku gani mana, a midiya za mu miyar muku da martani.
Allah ya saka.
Eh, babu wanda za mu ƙyale, wala babu wanda, duk wanda ya shiga harkanmu ba ma shiga harkansu, duk wanda za mu taba shi ma.
Allah ya saka.
Haka wannan ita ce tafiyar, haka dawar take, da zafi zafinta muke tafiya. Eh. Amin. Eh mana, lokaci yayi ƴan uwa, ba tare da mun tsawaita ba. Allah ya datar da mu, ya zaunar da mu zaman lafiya. Allah ya ba mu alkhairai masu yawa. Makwabta da ba sa shiri, Allah ya shiryar da su. Allah gorayenmu, Allah ya sa su samu mata na gari, mata da zaurawa Allah ya ba su mazaje na gari. Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya, ya raba ta da kaidin Yahudu da Nasara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin.
Alhamdulillah, ‘yan uwa mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Wannan shine Sheikh Goni Ali Goni Sale, babban limamin Juma'a a masallacin Jami'ar Rasul, mai tafsirin Ƙur'ani, mai faɗakar da mutane, mai istihadi. Mun ji dai gudunmawar da ya bayar a ɗan ƙaramin lokaci akan janibin manzo Allah. Ba don lokaci ba, in muka bar shi sai mu kai har 11 na dare ana yi. Allah ya saka mar da alheri, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Dole ne ka ga ya wannan abin da ya yi, dole ne. Yana maganan sufaye wanda suka sami yardar Allah, suka yi rayuwa ta Allah, suka koma ga Allah, suka haɗa Allah lafiya. Mahaifinsa shi ma yana daga cikin irin wa'annan sufayen. Ana neman duniya, su suna gudunta. Ɗakin da ya koma Allah a ciki, ya koma gurin Allah a cikin ɗakin, ɗakin ƙasa ne. An yi, an yi a cire shi a gini, ya ce a'a, ba na so, ku bar na nan. Shi ma ya yi, ya yi ya raba shi da ita, ni fa a nan.
Kamar yadda muka yi ta kai shi a Bagoni asibiti, ba shi da lafiya. Ya ce kuma da ni ba, ni fa a ɗaki na zan mutu. To ka ji bayan Allah, ba ka mutu kana ihu ba, ka mutu ana ɓoye gawarka. Mutanen anguwarku ba san me ake ciki ba, ahalin gawa ba su san me ake ciki ba, saboda ba su san me ya yi faruwan waya ke, saboda kar a ga abun kunya. Amma mutanen Allah wanda suka samu yardar Allah, suka shiga cikin radiyallahu anhu radwan, ana cewa jama'a sun kwanta, jama'a suna tururuwa, kowa ya zo ya yi addu'a, kowa so yake ya ci a ce an yi komai da shi. In kana gadarar babanka ne, shi kuma yana gadarar malaminsa ne, shi kuma yana gadara ina son shi, yana son manzo Allah. Kowa abin da yake ƙoƙari kenan ya ga an yi wannan abu. Makaryata daga cikinsu wanda kake ganin su irin mutanen nasu, ga sunan makiya bayin Allah, amma sai ga wasu kuma daga cikinsu in aka ce irin su bayan sun kwanta dama, sai ka gansu sun zo sun shiga sau. Kai ya haka? Ni dai ka san ba zan je ban kwanta. To kai kuma me kaka? Ashe ƙarya kake munafiki, akwai abin da kake nema. To Allah ya saka mar da alheri duk wanda yake da hannu a wannan zama, tun daga gidajen TV na zamani da mai shirya wannan zama Halifa Ali Ibrahim Sheikh Abagoni, Allah ya ƙara ma lafiya da sauran jama'a, Allah ya saka kowa da alheri. Allah Muhammad Abagoni zai cika mana da addu'a shi ma a taƙaice.
يا ربنا يا خالق العوالم هل بيننا وبين كل ظالم وعجزي لكل من إلينا آسنا وجازي أن جزاء الحسنة. فاتحة صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الحمد لله.
Na masu kiran sallah.